Bismillahir Rahmanir Rahim. Mata iyayen giji, kashi na uku. Na fi kwatan dare a zaune a wajen ina tafka da warwara. Maganganun da Yawale ya yaɓa min suna ta yawo a kaina. Gwanzugun jikina ya jiƙe sharaf har tsunkula ta yake. Sake ƙunzugun ne, wanda na cire kuma na sa a bokitin da nake wanke kayan ƙunzugun Ƙasim. Na tura a ƙarƙashin Maulidi, na jawo matashin kai na yar a ƙasa. Na jima ban yi bacci ba, ina ganin lokacin da Yawale yake zuwa zance gidan ma idanuna da irin tattausan kalaman da yake jifana da shi. Ko a gida aka ɓata min rai, da zarar Yawale ya zo zance zai yaye min dukkanin damuwata, sai ya tabbatar ya sa na farin ciki. Ashe yaudara ce kawai. Yau gani a cikin halin da nake buƙatar tsantsar kulawa daga wajen Yawale, amma ya yi kwanciyarsa ya yi buris da ni, sai mun shari yake ja. Tunda na auri Yawale muka gama cin amarcinmu, salamun salamun, ban kuma samun farin cikin da ya haura mako ba. Kullum a cikin taraddadi gami da taka tsantsan nake. Ɗan motsi kaɗan za ka yi, sai ya zama gagarumin laifi a wajen miji ko iyayen shi. Da kyar ɓarawon bacci wahalalle ya kwashe ni. Kamar a mafarki na ji ana tokarata da ƙafa ana shuri na. Da sauri na farka tare da saurin zama. Yawale na gani tsaye a kaina hancinsa a toshe. Kin ji kunya wallahi Musina. Fitsarin kwance da girmanki? Jibiye da fitsarin ke fita har waje yana gudana. Da sake gaskiya. Ya ja tsaki ya tsallake ne ya tafi sallah asuba. Cikin hanzari na miƙe. Kayan fitsarin na haɗa da na je na wawwanke na shanya. Na samu ruwa na wanke ɗaki na tas na goge. Na yayyafa turare ɗan goma a ɗakin. Sannan na yi wanka da ruwa mai ɗari. Ina idar da sallah Kasim ya farka da kuka. Ni ma hawaye nake zubarwa. Na zira mashi nono a baki. Babu ko sallama Yawale ya shigo. A kaina ya tsaya ƙiƙam kamar ɗan doka. Sai wani toshe hanci yake yana muzurai. Ina kwana Yawale? Bai ce da ni komai ba. Ban daddara ba na ce zuwa ƙarfe nawa za mu tafi can riga. A nan ne na fusata shi ainin. Dama mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin awaki. A haka za mu je rigan muna tafi kina fitsari kamar wata tinkiya? Allah ya tsari gatari da saran shuka. Ke bari ki ji abin da nake so da ke. Ki shirya tsaf ki tafi gida, a yi miki magani a can. Alabashi in kika warke sumul sai in je in ɗauko ku. Ba zan iya ba. Kin ji zannin da kike yi daga ke har yaron kuwa? Yana kaiwa na ya wuce wajen kwalla inda a nan kayansa na sawa suke. Ya saka ya fice. Bai ma kalle ni ba balle ya tausaya min. Murmushi kawai ne. Na jima da fahimtar halin maza. Lafiyarta da ƙuruciyarta kawai suka iya cinyewa. Da zarar ciwo ko girma ya saukar mata, shikenan a wajensu ta zama bola. Daga wannan lokacin za su iya wanko budurwa tsarar jika su masu aura, tunda su tsufa bai fiye shafar su ba, kamar mu mata. Barin ma mazan ƙauye wanda ƙashinsu ya gina da tuwon dawa da zogale da yaɗiya. Kasimu na saba a bayana, na fita tsakar gidan. Kai tsaye shi ya su babu Hauwa na nufa. Bayan na gaishe ta na shiga yi mata aikace-aikace, kamar yadda yake bisa al'ada da tarbiyya irin ta Malam Bahaushe. Na gyara mata ɗakin ta tas, na fito da wankin kayanta kala uku na wanke. Sannan na koma ɗaki na sake ƙunzuguna. Na wanke wanda na cire na shanya. Madafi na nufa wajen facalolina. Bayan mun gaggaisa kuma sai muka shiga aikin ɗumamen tuwo da dama ruwan koko. A ita ce Musina, sai kika ji tafiya ta kama siya Wala da Jamilu ko? Tsabar takaici eh kawai na ce mata, na ci gaba da abin da zai fushe ni. Damuwar da ke gabana ma ta fi ƙarfina, don haka ba zan ɗora damuwar Yawala a raina ba. Rana fatse-fatse ina shirin kulle ɗakina zan tafi gida. Sai kawai na jiyo ihun yara a waje suna cewa ga almajirai sun zo ganin gida, a yi noma a koma makaranta. Dan damuna tana gab da tsaiwa, har ma mun je mun yi sharar gona. A guje suka shigo gida tuɗuɗuɗuɗu. Yana ganin su a suka rungumi yaransu, amma irin su Laure da ni masu na fari ba damar ko kallo ka yawan ta yi. Yanzu sai a ce ka yi fitsara. Kai da ɗanka sai a iya zazzagin kama a gaban yaran. Shi yasa yaran ma suke tasowa ba sa ganin girman mu. Yaro a ƙauye uwar shi za ta iya cewa ya mata abu ko ya je mata aike. Kakar shi wato uwar miji ta ce ba za shi ba, kuma a gaban shi. Da sun girma kuwa sai abin da iyayensu maza suka ce da su. Shawara ma yaro ba zai nema a wajen uwarsa ba. Ban yi aune ba Idi ya taho a guje ya rukunkume min zani yana dariya. Kallon shi ne da kyau. Yaro ɗan shekara 6 wanda bai wuce in mishi wanka da wankin kashi ba. Shi ne ɗawainiyar kula da kanshi tara ta yi a wuyan shi. Kai co. Hannun shi na janye na ɗan ture shi gefe ba dan raina ya so hakan ba.
Sai dai gudun matsala da kaje kazo, ko ta sanadiyar auren na ma baki ɗaya. A guje cikin gida yana kwaɗa Baba Hauwa kira. Dama a ɗakin ta yake. In dai ba idanuna ba sa nuna min daidai ba, sai na ga Idi kamar ɗingisa ƙafarsa yake. Kulle ɗakin na ne na wuce shiyar su Baba Hauwa. Salamu alaikum, sannu baba. Da harara ta bi ni. Lafiya da dawar yaro zaki wani shiga yi min sintiri a ɗaki? Menene? Wallahi ki kiyaye ni Muhsina. In ba haka ba kina dab da barin gidan nan baki ɗaya. Kaina na sauke ƙasa kawai. Yana son kallon Idi ko zan ji daɗi, amma babu wannan damar. Gida za ni shine na ce bara in zo in muku sallama. Ki gaida magabata. Tuwo ta tura ma Idi a kwanan Samira. Na yi saurin tashi na fita. Na je nema Baba Huwaila sallama, sannan na kama hanya zuwa tashar Buɗi. Yana tafa har na kusan isa tashar, sai kawai na ji an riƙe min mayafina ta baya. Jiyowa da zan yi muka haɗa idanu da Idi. Muka sakar ma juna murmushi dukkanmu. Na ja hannun shi zuwa can gefe. Yaya karatun? Kana taɓawa ko? Kuma kana mai da hankali a karatun dai ko? Hawaye ya soma sharewa. Gefe da gefen bakinsa duk ya fashe. Ga wani ƙaton makero a kan shi sai ci yake. Tsuguna ne na ce ya isa. Me yasa kake kuka to?
Baba, ki ce baba ya cire ni a makaranta. Kullum da duka da ruwan sanyi ake tashin mu. Kullum bana samun abinci da daddare. Malam Zirƙe kuma ya ta samu amari. Ƙafata ciwo take yi. ‘Yan ranar Laraba ban ba da kuɗin Laraba ba, sai ya sa mu a ɗakin duhu mu kwana.
Hankalina na ji ya tashi ainin. Da raina yaro na yana kwana da yunwa, ya kwana a mari, da ɗakin duhu. In na ci gaba da zira idanu ina ga kamar ban yi wa shi kanshi Idin adalci ba. Tuno da zafi da azabar da ke cikin naƙuda ne. A lokacin da na haifi Idi sai da na kwana 2 cir jiri na ɗiba ta ba na iya gane kowa. Amma yau dubi halin da mahaifin shi ya sa shi a ciki. Ƙafar shi ya nuna min. Ƙarfen maridi ya fasa masa idanun sawu. Ka yi haƙuri, zan roƙe shi ya barka a gida. Yanzu ka koma gida kaji? Gidanmu zan je. Bari in baka ₦3 ka sai marau-marau, na san kana so. Abinka da yaro sai ya washe baki. Yana bashi ya kwasa a guje yana jujjuya kai irin na murnar yarinta. Murmushi ne tare da share hawayen da ya gangaro kunci na. Mun yi tafiya sosai sai wajajen la'asar na isa Azare. Gida na wuce. Na riga na jiƙe sharaf, ruwan fitsari sai wanke min ƙafafu yake. Yana shiga na zube a gaban iyayena mata. Lafiya Musina, za ki shigo da kuka? Me ke faruwa? Cewar abokiyar zaman mahaifiyata. Ina tako tana zaune a turmi tana yanka kuɓewa za ta shanya. Kallo na kawai take, tana gani na ta san ina cikin matsala. Amma sai ce min tai ana miki magana kin tasa mutane a gaba kina kuka. Ki sako da goyon mana, dan baɗo ya miki fitsari a baya. Ana cikin haka mahaifina ya shigo, shi ma ya tambaye ni ko lafiya?
Baba, ciwon yoyon fitsari ne ya kama ni. Kuma na roƙi Yawale ya kawo ni asibiti ya ce bai da kuɗi. Daga baya kuma ya ce wai in dawo gida. Idan kun mun magani na warke zai zo ya ɗauke ni.
Ina Lami kishiyar mahaifiyata ta dubi mahaifiyata wacce suke kiranta ta rana. Ta ce ta rana, yau nake jin ɗan gatan uwa. Wato mu nema mata lafiya sai ya zo ya ɗauki abin shi ko? Haka fa mijin Hanne ya mana, yi sanadiyar mutuwarta. Inna dai bata ce komai ba sai haɗiyar bakin ciki take. Malam Dauda mahaifina ya ce Yawale bai yi laifi ba ko a musulunci. Da lafiya ya aure ta. Amma ku sani idan wata larura ta same ta, ya ji ba zai iya zama da ita ba, zai iya sawwaƙe mata. Ko kuma ya ji ba zai iya nema mata lafiya ba, zai iya turo ta wajenmu mu sama mata lafiya. In ta warke kuma ya zo ya tafi da matarsa. Ku mata kun cika kacancana zance da bai kai ya kawo ba. Ke Lami ɗauke ta ku je asibiti mu ji me za su ce. Da kun gama ki wuce ki raka ta ɗakinta. Ba ta da wajen zama a nan. Ni na haife ta, ba zan ƙi nema mata lafiya ba, amma ba za ta zauna min a gida ba. Haƙƙin cinta, shanta, makwancinta a wuyan Yawale kaɗai ya rataya. Ina Lami ta ce, amma malam aya haka kuwa? An yi malami, ga wannan jaka ɗaya ce, ko tafi ki ga likita. Ke kuma Muhsina, ga Murtala 2 ki riƙe. Sai haƙuri.
Ina kuka na ce baba dan Allah ka bani na zauna a nan ɗin, in na warke sai na koma.
Ya dube ni yana faɗin uwata, in ba dan kin ci darajar mai sunanki ba, da na baki kashi a gidan nan, ‘yar jakar uba. Ana auna muku hanya kuna buɗewa? Ban yi zuciya ba na sake ca baba,
wannan yaron ya dawo yau daga birni, amma yunwa tana damun shi, kuma idanun sahunsa duk sun fashe saboda sa shi a mari da ake a makaranta.
Dan Allah ko za ka yi wa Yawala magana ya bashi a gida har ya ƙara tasawa.
Ke uwata, tashi ki tafi. Yawala shi ke da cikakken iko a kanki da yaranki. Ta yaro kyau take ba ta ƙarƙo. Ke ashe inda kin san wuyar da muka sha a almajiranci, za ki ɗauka ba za mu yi rai ba ne, ko ki tunanin iyayenmu ba sa ƙaunanmu ne. Gatan da za a nuna mishi kenan. Ita rayuwa 'yar gwagwarmaya ce. Mu gashi yanzu mun gama tuni, kuma muna cin gajiyar almajirancin. Lami, ɗaga ta ku tafi. Da haka ya karɓi abincinsa ya fice. Mahaifiyata ce ta bani kaya na saka, na sake ƙunzugu. Muna tafi ina kuka har muka isa asibitin. Ina Lami sai rarashi na take tana bani magana. Ba mu sami likitan 'yan yoyon fitsari ba, ranar Laraba ne kaɗai ake zuwa. Haka ina Lami ta sa ni a gaba har gida. Ba mu muka isa ba sai bayan magariba. Ɗakin Babu Huwaila ta kai ni saboda tsabar kara irin ta iyayenmu. Sai Babu Huwaila ta sa aka kira Babu Hauwa ta zo. Ga Musa nan na dawo da ita. Mahaifinta ya ce a baya wala haƙuri ya barta ta zauna. Za mu nema mata lafiya insha Allah. Daga asibitin ma muka wuto yanzu. Sai ranar Laraba za mu koma, don ba mu samu malaman kiwon lafiyar ba. Babu Huwaila ta ce mu sanan ce ba lafiya Lami.
Ai mu ba mu da masaniya. Kin ga yanzu Yawalan ya bar nan ɗakin, dawowar shi kenan daga tafiya shi da wanshi.
Cike da mamaki ina Lami ta dube ni. Labarta masa larurar ke damuna tai. Nan suka shiga sallar Lami. Buɗar bakin Babu Hauwa ta ce ni ko ina da shawara Lami.
Da kun bar Musina a gida ta yi jinya. Nake ganin kamar za ta fi samun kulawa a can. Yawala ma bikin shi saura mako ɗaya zai auri 'yar aminiyata a can ragar Malam Harɗo, can hayi. Yau ɗin nan wan shi ya raka shi aka tsaye da rana. Ga can lefen ma.
Wasu sababbin kambuna na gani masu hawa uku, da babba da mabiwa babban, da ƙarama. Ta saman sai walƙiya take. Maƙwat na haɗiye kibiyar kishi. Idanuna suka cika tab da hawaye. Ita kanta ina Lami jikinta ya mace. Ta ce ayya Allah ya sanya alheri. Wannan amarya ta koyi goshi. Baba Hauwa ta ce ku buɗe kayan ku gani. Ina Lami ta buɗe kambunan nan. Kayan alfarma ya wala ya zuba ma amaryarsa. Sa'a tamfa mai ɗawisu, joji, bambalasta, leshi, karan muski, ɗan kwali mai geza, ɗan diras, fatari, rigar mama, jambaki, gazal, sarƙar murjani, da tsakiya, agogo, da takalma masu tsini, da mayafai. Kaya dai rigijibjib, dan ban ma gama kallo ba. Inna Lami sai ɗaga kaya take tana mamakin irin uwar dukiyar da Yawala ya narka, amma ya kasa nema min lafiyata. Inna Lami ta ce amma Hauwa yarinyar na a bata a ɗakinta ta zauna, zan dinga zuwa duba ta. Biki kuma da Yawala zai ƙara, Allah ya sanya alkhairi. To, tunda hakan kika ce ai sai ta zauna. Har ɗaki Inna Lami ta raka ni, sannan ta dawo ɗakin Babu Huwaila ta kwana. Ni ko ina kwance na kasa bacci, Yawala ya turo ƙofar ya shigo. Kuka ya samu ina yi. Baki ji abin da na ce miki ba ne? Shi ne kika wani dawo ko? To ga ɗakin nan ki zauna, na bar miki. Fuhu ya fice a ɗakin. Kwanan damuwa da baƙin ciki ne a daren nan. Sai daren ya min tsayi sosai. Washe gari da sassafe Inna Lami ta yi mana sallama ta kama hanya. Ni kuwa da wankin kayan fitsari na na tashi. Labarin larura ta yi baza har maƙota, sai jaje ake taimun. Baba Hauwa ta ce in daina zuwa madafi aiki har sai na warke. Yana dai zuwa in mata gyara. A kamfo nake zama a koda yaushe. Sai zuwa dare kuma sai in yi ƙunzugu. Kafin gari ya waye fitsari har gudu yake. Yau Laraba, yau zan koma asibiti. Amma na ƙudiri aniyar kai tsaye asibitin zani. Gidan ma ba zan shiga ba tunda ba ƙaunata suke ba. Yana gama aiki na na nufi shiyar su Babu Hauwa, na gyara mata ɗaki. A tsakar gida na ci karo da Idi. Murya ƙasa-ƙasa na ce da shi ka same ni a bayan gonar mai gari yanzu. Kar ka faɗa wa kowa. Fita ne daga gidan na nufi bayan gari. Na zauna akan wani kututture ina jiran zuwan Idi.
Na ɗan jima a zaune a wajen. Baba! Baba! Na jiyo muryarsa yana kira na cike da yarinta. Ko da na hango shi gudu yake yi sosai. Yana iso ya faɗa jikina. Tsam na riƙe shi. Fata nake da mu dawwama a haka. Inna, kin yi wa baba magana ba zan sake tafiya in barki ba ko? Kanshi na shafa, na ce haba ɗan nan. Ai wannan karatun da kake shi ne gatanka. Kuma ka yi haƙuri da duk abin da malaminku yake maka. Gyaran tarbiyya yake muku. Kullum kuma jin ka ce ba za ka koma ba. Ka zama mai bin umarnin mahaifinka a ko da yaushe. Ba don ina so ba na bashi haƙuri. Na yi haka ne don in kore mishi damuwa gami da ƙarfafa shi.
Ga ƙafafun shi duk raunin ƙarfen mari, ga datti, ga tsagewar fata, har wani ɗoyi-ɗoyi yake. Ga ɗakin duhu da malaminsa yake rufe su a ciki. Ni tsoro na ma kar yaro na ya rasa idanun shi. Dan mahaifinmu ya taɓa ba mu labarin wani abokinsa a da, lokacin suna wajen almajiranci, ya kasance mai yawan yin laifi da ya sa kullum sai an saka shi a ɗakin duhu. Daga ƙarshe wannan ɗakin shi ya sanadiyar makancewarsa, sai gida aka mayarwa da iyayen shi shi. Babu wani mataki da aka ɗauka na shari'a, shi kenan an cuci iyayen shi. Na jima ina yi wa Idi nasiha, ina kuma kwatanta mishi rayuwa. Mun jima sosai a wajen, daga baya muka yi sallama. Ni na nufi tashar Boɗi, shi kuma ya nufi dandali. Kafin na isa Azare, na jiƙe sharkaf da fitsari. Hakan ne ya tilasta min zuwa gida don na gyara kaina. Kayana da na bari rannan shi mahaifiyata ta ɗauko min na saka, na yi ƙunzugu. Sannan ta ce, na ji cewar wai Yawala zai ƙara aure ko? Kar ki sake ki ce za ki tada hankalinki a karan banza. Tunda kika taso kika tarar da mu mu biyu da Lami a gidan nan. Kuma mun cakuɗe yaranmu ta yadda mu kaɗai muke iya bambancewa. Ki sanya salama a zuciyarki. Ki ci gaba da bin Yawala sau da ƙafa. Za ki ci ribar yin haƙuri. Allah ya raya miki yaranku su kula da ke. Na Lami ce ta yi sallama ta shirya tsaf. Ta rana na fito, Musina tawo mu tafi maza. Har fa na sa tun safe yayanku ya je ya kama mana layi. Jiki ba ƙarfi na fito muka wuce. In baka zuwa asibiti ba za ka gane cewar ana ciwo ba. Na yi zaton masu yoyon fitsari ba su da yawa, amma abin mamaki sai na ga a ɓangaren mu mun fi mata 50, har da ƙananan yara da ba su wuce shekara 10 ba. Ashe nawa na Fulani, dan na ga mata da dama da suke zaune, amma fitsarin na gudu a ƙasa daga jikinsu. Gundun zarni. ‘Yar nutsuwa na samu. Muna zaune ba a so maganin likita ba, kamar ma likitan baya nan. Sai muka ga wasu mata manya sun shigo. Sai nuna mu suke yi suna ta mana sannu da jiki. Ba su jima da tafiya ba, likita ta iso. Nan kuma aka shiga bin layin shiga ganin likita. Duk wacce ta shiga sai in ganta ta fito da takarda, har layi ya zo kaina na tashi jiki ba ƙwari. Kasim yana hannun Inna Lami. Tare muka shiga ɗakin ganawa da likita. Bismillah, zauna. Ta faɗa tana nuna mana waje. Muhsina, ko za ki iya bani labarin sauyin yanayin da kika samu a jikinki kamun wannan larurar ta ɓullo miki? Hawaye na so mu zubarwa. Na ma kasa bata amsa. Likitan ta dubi Inna Lami ta ce, Baba, tare kuke da mai gidan nata ne? O'o nan, mu kaɗai ne. Ni uwarta ce, sai yaronta na goye. A Saleri take ba a nan ba. Amma ina mai gidanta? Ai ya kamata a ce shi ya rako ta. Wai me yasa maza suke gudun mu ne da zarar larura ta same mu? Kuma duk yawancin larurar nan su ne suke zama sanadiyyar ɗaura mana su. Sai su dinga gudun mu in matsala ta samu? Na yi imani da shi wannan larurar ta sama, ƙarshen ta ita za ta rako shi asibiti. Kuma ta yi ta ƙarfafa mashi gwiwa. Baba, lokacin da ta zo haihuwa a gida ta haihu ko a asibiti? Inna a gida ta haihu. Ai bata taɓa zuwa asibiti ba daidai da sunan awo. Sanadiyar wannan lamarin ne ya sa muka zo. Ɗan rubuce-rubucenta ta yi, sannan ta ce, Muhsina, kin yi doguwar naƙuda ne a lokacin da kika haifi jaririnki? Sannan watan shi nawa ne? Ki saki jikinki ki min bayani. Asibiti ana zuwa ne don samun mafita, ba a ɓoye komai. Ba ki ga tarin mata masu yoyon fitsari a waje ba? Wasu ma aiki za a musu. Ga wasu tari da yawa su ma suna kwance a cikin asibitin nan, an ba su gado. Daurewa ne na ce na yi naƙuda ta kusan kwana 2, kuma iyayen mijina suka hana a kawo ni asibiti. Don lokacin mai gidan ya so a kawo ni, ko da na haihu har aka yi suna ban dawo daidai ba. Yanzu wata 4 da haihuwa ta kenan. Kwana 8 yau da faruwa abin. Ok, jikin naki ma da sauƙi, kuma kin yi kyan kai sosai da kika zo asibiti ba wajen maganin gargajiya ba. Zan ɗora ki akan wata shawara Musina. Mu gwada ta na tsawon sati 2 mu gani. Idan kika koma gida ki ta shan ruwa kawai, ko da kishi ko babu. Fitsarin da kike yi zai ƙaru, amma kar ki damu da haka. In an yi sati 2 sai ki dawo asibiti. Sannan in ba dai dare ne ya rufa ba, ki daina saka ƙunzugu. Ki dinga barin wurin yana samun iska don gudun wari da kuma gujewa ƙwayoyin cuta masu cinye al'auran mata, wato infection, sanyi kenan a Hausance. Sannan akwai wata gidauniya da ta ajiye mana forms guda 50, kuma ga mata masu larurar yoyon fitsari kawai suka ba da umarnin a raba. Wannan gidauniyar za ta ɗebi mata masu larurar fitsari ne ta horar da su kan sana'a irin su ɗinki, haɗa mandula, da sabulun soda da omo na gari da man shafawa, kuma a kyauta za ta horar da ku. Sannan ta raba muku jari in za ta yaye ku. Ga fom ₦5 za ki bayar a baki.
Za a gudanar da aikin nan a filin firamare tamu. Ina fata za ki zama ɗaya daga cikin waɗanda za a horar ko Muhsina. Ba na fatan mijinki ya hana ki wannan abun. Ki yi ƙoƙarin kasancewa ɗaya daga ciki, don zai taimaka miki ki tsaya da ƙafafunki. A jiya zuciya na sauke, na buɗe jakata na ciro ₦5 kamar yadda ta ce. A gabanta na ajiye fom ɗin, ta ce bari in cike miki. Sannan ɓangaren wace sana'a kika zaɓa? Likita, ai na yi karatu da rubutu, na ajami da Hausar boko. Na yi firamare a makarantar gwamnati ta Azare. Sai na ga likitan ta yi murna. Ta ce amma iyayenki sun yi ƙoƙari sosai Muhsina. To ga fom ɗin sai ki ciki. Nan da sati 2 za a so mu horar da ku. Ita ma horarwa za ta kai sati 2 ana yin ta. Sai kuma a yaye ku. A ɗan ba ku jari da za ku riƙa jujjuyawa. Godiya Inna Lami ta yi wa likitan sosai. Muka yi mata sallama muka fito. Har sai da Inna Lami ta ga boɗin mu ta tashi sannan ta nufi gida.
Wai, to sannu Muhsina. Kai jama'a, wannan rayuwa, wannan rayuwa. Ko ya walan zai bata ta koyi sana'ar? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.